ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, kutubanmu ta yau tana magana ne insha Allahu akan cewa babu wani wanda aka yi maɗa'a daga cikin malamai ko daga cikin shugabanni game da saba ma hukuncin Allah, ga halitta abin da Allah haramta, abin da Allah ya halitta, ko kuma halitta abin da Allah ya haramta. Wanda ko yayi haka, to ya riƙe su shugabannin ko malaman, ya riƙe su alloli koma da bayan Allah. Haka ne Sheikhul Islami Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa, Allah mishi rahama. Da kawo wata aya, Allah ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Allah ya ce wato
Wanga ne dutsen gane gwabce.
Allah ya ce sun riƙi malamansu da kuma masu ibada daga cikinsu, wato su Yahudawa sun riƙi malamansu na Yahudu, Nasara sun riƙi malamansu masu ibada daga cikinsu, sun riƙe su alloli koma da bayan Allah. Kuma haka suka riƙi Almasihu ibn Maryam, Annabi Isa ɗan Maryam, shi ma sun riƙe shi matsayin Allah abin bauta. Alhali ba a hore su da wani abu ba face su bauta ma abin bauta guda wanda babu abin bauta in ba shi ba. Subhanahu amma shirku na tsarki ya tabbatar ma Allah daga abin da suka tara Allah da shi. A nan yake shigowa duk wani shugaba da aka riƙa yana bayar da doka wadda ta saba ma doka Allah a bishi, to ya shigo a cikin wannan aya. Haka duk wani mallami da zai ƙirƙiro hukunci wanda ya saba ma hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bishi, shi ma ya shigo a cikin wannan aya, shi ma ya zama abin bauta ga waɗanda suka bi shi. Abdullahi ɗan Abbas, Allah yarda da su, ya ce, ya yi kusa kingin ciris a sabkar muku duwatsu daga sama. Ya yi kusa Allah ya yo muku ruwan duwatsu. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ɗan Abbas, babban mallamin al'umma wanda ake ce matarjumanul Qur'an, wanda Annabi ya yi mai addu'a ta musamman cewa Allah ya sanar da shi tafsirin Alƙur'ani. Ya ce to yana kusa fa Allah ya sabkar muku duwar watsu daga sama, ya yo muku ruwan duwatsu. Saboda me? Ya ce ina ce muku, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma kuna ce mini Abubakar da Umar sun ce. ‘Yan uwa, ku fahimci wannan magana da kyau. Abdullahi ɗan Abbas, babban sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ya yi kusa a yo muku ruwan duwatsu daga sama. Wa zai yo ruwan duwatsu daga sama? Shi ne Allah. Mi ka sa Allah yo ruwan duwatsu daga sama? An husata Allah. An yi abin da Allah bai so. Mina na abin da Allah bai so a nan, ina ce muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko da addinin gaga abin da ya ce. Ku kuma kuna ce mini Abubakar ya ce kaza, Umar ya ce kaza. Wai me yasa shi Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan magana? Abdullahi dan Abbas ya faɗi wannan magana amsa ce ya basuwa ga wanda ya ce mishi, ai Abubakar da Umar Allah ya da su ba su ga cewa ana tamattu'i da umra zuwa ga hajji ba. Ba su ga cewa ya dace a yi tamattu'i da umra zuwa ga hajji ba. Kun san wajihohin harama guda uku ne. Akwai tamattu'i, akwai ifiradi, akwai kirani. Wannan tamattu'in ga shari'ar musulunci ga sunnan annabi shine wanda ya zama daidai. Kuma har wasu malamai suna ganin shi wajibi. Abdullahi dan Abbas yana cikin waɗanda a haka nan. Barshi, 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 nashi. Abdullahi dan Abbas yana cikin sahabban da ka ganin cewa tamattu'i da umra zuwa ga hajji wajibi ne. Shine mutum idan ya zo ga miƙati ya yi harrama umra ita ɗai ba tare da hajji ba. In ya je ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, to ya riga ya ƙare da umra ta yi, ko da yini guda adda saura a hau Arfa, to sai shi ya halicci, ya ɗebe ihramin shi, ya shiga cikin halicci, ya sa tufahin shi na gida, ya yi abin da duk ya halitta ga wanda bai da harama ya yi, har gobe in za a tahiya Mina ya yi ainihin harama da ainihin hajji zuwa Mina. Wannan shine tamattu'i da umra. To Abdullahi dan Abbas ya ce, wato ga wanda ya ce mai ai Abubakar da Umar suna ganin cewa ba a tamattu'i. Abubakar da Umar. Wani ya ce ma Abdullahi dan Abbas haka nan. Suna ganin ba a yin tamattu'i. Kenan me suke gani? Wai suna ganin cewa ifradin hajji shine mafi hici. Wannan kun san shine zancen 'yan malikiya ko? Dan malikiya yana ganin ifradi shi yake kowane wajahi daga cikin wujuhul ihrami lada. Shi yasa suke ta wahala da ihrami, su zauna cikin harami sai radda koda sun yi kwana 10 da zuwa kamin Arfa suna nan cikin ihraminsu, sai radda ainihin aka tashi zuwa Arfa su tafi. Sai su yi ta wahala cikin harami. Kuma lada babu tun da ba sunnar annabi ba ne. Hajjatul wada'i da aka tafi, cikin sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam haramar da ya yi, ya riga ya gargada hadaya ya tafi da ita. Saboda haka sai ya yi harama ta ifiradi ko kuma ƙirani. To shi na yake cewa bayan ya ba da umarni kowa ya walwale harama shi, duk wanda ya yi ɗawafi ya yi sa'ayi, to ya walwale ihramin shi, ya yi halicci, ya koma mai umra, ya koma mai tamattu'i. Duk wanda bai riga ya zo da hadaya ba. Sai ya ce, lawis taqabaltu min amri mastadbartu. Da na san abin da zai kasance kamar yadda na san ba da na san abin da zai faru nan gaba, ya ce lama suqtul hadaya, da ni ma ban gargaɗo hadaya na zo da ita ba, da ni ma na yi tamattu'in da ni hore ku da shi, da na yi tamattu'i. To bisa ga wannan ne wasu da yawa suke ganin wajibcin yin tamattu'i, saboda annabi ya yi da na sani inda bai gargaɗo hadaya ba, da tamattu'i zai yi. To shine da wani ya ce ma Abdullahi ɗan Abbas, wato Umar da Abubakar da Umar ba su ganin cewa ana yin tamattu'i, sai ya ce, kai, yushiku an tunzila alaikum hijaratun minas sama, aqulu lakum qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa taquluna qala Abubakar wa Umar. Shi Abdullahi dan Abbas yana ganin tamattu'i da umra zuwa ga haji wajibi ne, shi wajibi yake ganin shi. Kuma wannan ra'ayi akwai da yawa daga cikin sahabbai da tabi'in tabi'i tabi'in da bisa ga wannan ra'ayin cewa wajibi tamattu'i shi a wajibi.
Wasu kuma suna ganin a'a, shi dai yafi. Imamu Maliki, Allah ya mishi rahama, imami na Darul Hijira, imamin Madina, yake cewa ba ɗai daga cikinmu, su suwa kenan, ba ɗai daga cikinmu, su suwa mallamai, a'a, Imamu Maliki ne, mallamai duka, illa radun wa mardudun alaihi illa sahibi hadha alqabr. Yace kowa yana mai yin raddi kuma ana mai raddi in ba mai kabarin gaba, cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Abdullahi bin Abbas yana da damar yayi musun, yayi raddin ra'ayin ainihin Abubakar da Umar in har ya zama ifradi a ra'ayinsu, to yana da damar yayi raddin wannan ra'ayin nasu, saboda kowa ana yi raddi in ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan magana ta Abdullahi dan Abbas akwai abin kwantar da hankali a fahimce shi. Yushiku an tunzila alaikum hijaratun minas sama, aqulu lakum qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa taquluna qala Abubakarin wa Umar. Jama'a, mi an matsayin Abubakar da Umar a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Su an matsayin mai daraja ta farko da mai daraja ta biyu. Mai daraja ta farko cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abubakar Siddiq. Wannan duk sahabbai, duk malaman suna babu mai musu akan wannan. Mai daraja ta biyu shine Umar. To ku ji Abdullahi bin Abbas yake cewa in fa ina ce muku manzon Allah ya ce, ku ku ce wai Abubakar da Umar sun ce, ku gitta min ra'ayin Abubakar da Umar bisa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi yana kusa a yi muku ruwan duwatsu daga sama, Allah zai hushi da ku. Kenan wannan ya nuna ba wani, in dai har Abubakar da Umar ba a gitta magana su ga manzon Allah, ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wane na daga cikin talikai ko wanda uwar shi ta haife shi wanda ake gitta magana ta bisa ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu shi. Saboda haka magana kowa ta manzon Allah ta shafe ta, magana kowa ta saba ma manzon Allah jefar da ita ake yi, watsar da ita ake yi, sai a riƙi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta manzon Allah kawai. Duk kwacam ne da za a yi, duk kwamacalar da za a yi, riƙe. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, tsayanan duk duniya ba mai ture ka. Kowa zai yi mai fassara, fassara guda zai mai. Ku yi azumi saboda ganin wata, ku yi azumi saboda ganin wata, kuma mubasharatan. Shi yasa Imamu Shaukani sai ke cewa wannan lamu li ru'yatihi lamu ta'qibi ce ba lamu ta'lili ba. Kenan mubasharatan da an ce an ga wata ba magana sai ta yin azumi, ba cewa sai gobe. To bisa ga wannan ‘yan uwa musulmi, mu darajanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, ku saurari imamin Ahlus sunna wal jama'a, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu, yake cewa na yi mamaki ga mutanen da sun kasan isnadin hadisi, suka san ingancin hadisi, sannan su taho su komo baya suna biyan ra'ayin Sufyanu Sauri, su dawo suna bin mazhabar Sufyan, suna bin ra'ayin shi. Yace wallahi na yi mamaki game da wannan. Ga ko Allah yana cewa falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Allah yana cewa waɗanda suke sabawa daga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Su yi hattara, su yi taka tsantsan, su shiga taitayinsu, su shiga taitayinsu daga musiba ta same su. Kaga musiba ba ta nesa ga duk wanda ke gitta ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai gitta ma hadisin annabi bai nesa ga musiba, kuma wallahi sai ta same shi ko duniya ko lahira, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same shi, azabar lahira ta wuta kenan. Saba ma manzon Allah ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramar fitina bace, ba ƙaramin musiba bace ka saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da sauƙi saba ma kowa fiye da saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yadda ka saba ma babanka da innaka ba, amma wallahi ya fi sauƙi bisa ga saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a yadda ka saba ma shugabanka ba, amma ya fi sauƙi ka saba ma bisa ga saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani taliki duniya wanda saba mishi yake daidai da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda magana ta take tsaye sak Allah ya yarda da ita bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai huruci da ra'ayi, son rai babu shiga annabi. Duk magana ta fito daga bakin annabi wahayi ce daga Allah, ko a hadisi ko a Alkur'ani wahayi ce. Saboda haka Allah ya tabbata muna, ya ba mu garanti in mun bi annabi Allah mun ka bi. Wanda ya yi ma Allah annabi da'a ya yi ma Allah da'a. Wa man ata'a ar-rasula faqad ata'a Allah. Wa man yuti ar-rasula faqad ata'a Allah ko? Wa man ata'a ar-rasula faqad ata'a Allah ko? Wa man yuti ar-rasula faqad ata'a Allah. Duk da aya take abin da ya kasance dai kenan. Duk wanda ya yi ma manzon Allah da'a to ya yi ma Allah da'a. Wani hadisi daga Adi bin Hatim ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Sai ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan aya. Ittaqazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryama wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Da ya ji manzon Allah ya karanta wannan aya cewa Yahudawa sun riƙi mallamansu na Yahudu alloli, Kiristoci sun riƙi mallamansu na Kiristoci alloli koma da bayan Allah. Hakanan sun riƙi Annabi Isa ɗan Maryam, shi ma sun riƙe shi Allah koma da bayan Allah. Alhalin ba a hore su da wani abu face su bauta ma abin bauta guda wanda babu abin bauta sai shi, shine Allah subhanahu wataala. Subhanahu amma yushriku. Adi bin Hatim ya ce sai ni ce ya manzon Allah, inna lasna na'buduhum. A manzon Allah ai ba mu bauta masu. Haka ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ji an ce sun riƙi malamansu na Yahudu alloli, Kiristoci sun riƙi malamansu na Kiristoci alloli, haka sun riƙi Almasihu ibn Maryama Allah. Sai ya ce ai manzon Allah ba mu bauta masu. Shi abin da yake dubi abin da abbauta a faɗi a yi musu sujuda ko a yi musu ruku'i, abin da ya ɗauka bauta kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashe bai kasance suna haramta muku abin da Allah ya halitta ba ku haramtar da shi? Suna halitta muku ku bi su? Suna haramta muku abin da Allah ya halitta ku bi haramta wasu ku bar ta Allah? Suna halitta muku abin da Allah ya haramta ku halitta shi ku bar haramta wa Allah? Adi bin Hatim sai ya ce, na ce, eh bala, eh ya manzo Allah, tabbas muna wannan. In sun ce muna kaza halal ne mun yadda, in sun ce muna kaza haram ne mun yadda, ko da Allah ya haramta. Sai manzo Allah ya ce fatilka ibadatuhum, ai ibada suke nan ba, ai ba sai ka duka kawo mallami sujuda ba, kai mai ruku'i sannan ka bauta mai ba. Da duk ya ce Allah ya ce manzon Allah ya ce, shi ko ya ce kasaki ta manzon Allah da ta Allah ka bi tashi, ya zan Allahnka.
Kana cikin aya ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Kana cikin tsamo tsamo. Don haka ga a riƙi kowa a bar magana Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi da Tirmizi kuma ya hassana shi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu riƙi Allah, mu riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙi maganganunsu, su ne hujja babba. Duk wata hujja da ta saba mata ba hujja ba ce, za mu iya watsar da ita. Wasu suna tunane, me zan ce? Ƙila sun kashe kunne su ji abin da zan ce ma ɗan uwana Malam Idris. Sun kashe kunne su ji me zan ce game da shi. To ni game da irin wannan matsala, na bar ma wanda yake daidai da su. Malam Idris malami ne na sunna. Sai dai akwai ƙurciya tare da shi. Na san da wannan, akwai ƙurciya tare da shi. Kuma ƙurciyan nan ba abin mamaki ba ne, dole ta yi aikinta. Yaro jariri, in uwa ta ta ɗauke shi ta runguma shi, ƙila ma ya ji yunwa yana kuka. Uwa ta ta ɗauke shi ta runguma shi ya sha nono. Ƙila sai ya ji ya fara barin jin yunwa sai ya kama kan nonon ta ya cije. Jarintaka ta ko? To jarintaka da ƙurciya dole su yi aikinsu. Allah shi fahimtar da mu, ya ganar da mu, ya shirye da mu akan abin da daidai, ya gadar da mu abin da ba daidai ba, Allah ya ba mu ikon ƙaurace mishi. A lokaci yana ta tafiya ga mutane cikin rana. Bari in ɗan huta minti 2. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن من أطاع الأمراء العلماء والأمراء في تحريم ما أحل الله أو تحليل ما حرم الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. هذا ما قاله محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. قال الله تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: يوشك أن تنزل عليكم حجارة من السماء، أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتقولون قال أبو بكر وعمر. وهذا القول من ابن عباس رضي الله عنهما جواب لمن قال له إن أبا بكر وعمر رضي الله عنهما لا يريان التمتع بالعمرة إلى الحج، ويريان أن إفراد الحج أفضل أو ما هو في معنى هذا. وكان ابن عباس يرى أن التمتع بالعمرة إلى الحج واجب. وقال الإمام مالك رحمه الله تعالى: ما منا إلا راد ومردود عليه إلا صاحب هذا القبر صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، اسمعوا إلى إمام أهل السنة والجماعة أحمد بن حنبل رحمه الله: عجبت لقوم عرفوا الإسناد وصحته ويذهبون إلى رأي سفيان، والله تعالى يقول: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وعن عدي بن حاتم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ هذه الآية: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدة لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. فقلت له: إنا لسنا نعبدهم. قال: أليس يحرمون ما أحل الله فتحرمونه ويحللون ما حرم الله فتحللونه؟ فقلت: بلى. قالت: فتلك عبادتهم. رواه أحمد والترمذي وحسنه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين وغفر لنا ولجميع المسلمين. فقوموا إلى صلاتكم يرحم.